Mansura Isa ta shammaci mutane ta yi aure a cikin sirri. Ba zato ba tsammani ba kuma shiri, kwatsam aka ji labarin auren Mansura Isa, wanda tuni aka ɗaura auren aka kuma danƙa mata sadakinta a hannu. A halin yanzu dai magana ta ƙare, zancen da ake yi cewa Mansura za ta koma gidan tsohon mijinta wato Sani Danja. Wannan magana babu ita sam, domin ko bakin alƙalami ya riga ya bushe, tunda a halin yanzu mata ce ita a gurin wani. Tsohuwar jarumar Kannywood kuma tsohuwar matar jarumi Sani Danja, wadda ake laƙabi da Maman Iman wato Mansura Isa, ta sake yin aure a karo na biyu tun bayan rabuwarta da mijinta na farko wato Sani Danja, inda Mansuran ta shammaci mutane kawai sai jiya aka yi ta yi aurenta, babu sanarwa bare gayyata. Aminiya ta gaban goshi a gurin Mansura Isa, wadda ita ma tsohuwar jaruma ce a masana'antar, kuma tsohuwar matar jarumi a masana'antar wato TY Shaban mai suna Samira Ahmad, ita ce ta wallafa wannan labari na auren Mansura Isa, inda ta nemi mutane da su taya Mansuran addu'a. Tsohuwar jarumar Samira Ahmad, wadda kusan a kowane lokaci zaka ganta tare da Mansura Isa, ta yi wallafar ne akan shafinta na Instagram akan batun ɗaurin auren Mansuran. Ga kuma abin da Samira Ahmad ɗin ta rubuta a wallafar. Alhamdulillah, an ɗaura auren Mansura Isa yanzu, Allah ya sanya alheri ya ba su zaman lafiya. Amin. Bayan Samira Ahmad ta yi wannan wallafa, sai kuma ta sake yin wata sabuwar wallafar, wanda a wannan karan ta wallafa wani ɗan gajeren bidiyo, wanda a cikin gajeren bidiyon akwai ita Samira Ahmad ɗin da Mansura Isan da kuma sauran wasu mata a gurin. Kuma an nuna inda aka ɗauko sadakin Mansuran a cikin baƙar leda aka danƙa mata a hannunta.
‘Yan ɗaurin aure ne suka shigo. A kunna mana jan. Ga sadaki! Buɗe mana, buɗe mana, buɗe mana, buɗe mana. Ta nuna, ta nuna. An ɗaura, an ɗaura, an ɗaura, an ɗaura, an ɗaura. Wasan kuɗi, riƙe shi da kyau Hajjo. Riƙe mana sadakinmu da kyau, yauwa.
Allah ya sa abokin
A riƙe. Amin.
Amin.
An gani mun
A cikin wannan satin dai, Mansura ta yi wata hira da shafin DW Hausa, wanda a cikin hira aka tambaye ta cewa shin tana kewar tsohon mijinta Sani Danja? Sai ta ba da amsa da cewa ita kwata-kwata ba ta kewar tsohon mijin nata wato Sani Danja.
A gaskiya kana tambaya ta cewa akwai abin da nake kewa game da Sani Danja. An ce zo mu zo na zo mu saba rayuwa akwai ta, amma gaskiya bana kewan komai because it's normal, it's natural. Ban isa in ja da ikon Allah ba. Kuma a gaskiya bana shirin komai, kuma baya cikin ajanda na, ba yanzu ba kuma ba nan gaba ba. Ban sa abin da Allah ya kaddara ba, amma bana shirin.